Wai sun fi Ahlus sunna san annabi. Daman suna san annabi ne? Kai ai kana da buƙatar a zaunar da kai ne a karantar da kai me ya san annabi. Baka ma san me ya san annabi ba. Har kake muwazana tsakanin wai Ahlus sunna da yan bid'a, wai sun fi san annabi. Shi ya ɗauka hayaniya da hauragiya ita ce san annabi. Idan ka ce yan bid'a fa sun fi Ahlus sunna san annabi, kana so ka ce bid'a ita ce san annabi, sunna kuma ba san annabi ba ce. Kana so ka ce wa'annan yan bid'a su ne masoya annabi na gaskiya, ba Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Aisha da Hafsa da Ramla da Fatima ba su ne masoya annabi ba. Domin duk abin da yan bid'an nan suke yau da sunan san annabi, su wa'ancan ba su yi ba. Amma shi a haukarsa so yake ya ba wa yan izala haushi, shine kawai. Sai idan sai ya rufe, sai ya barin makauniya. Amma lissafin ya fi gaban yan izala. Idan ka ce ɗan bid'a ya fi san annabi, ma'ana yanzu duk wani Ahlus sunna tun daga kan Abubakar shi ba san annabi yake ba, ko in yana yi amma masu kiɗa da rawa sun fi shi. Yanzu shi a wajensa kiɗa da rawan shine san annabi. Hauragiya da tatsuniyoyi a shekara 40 ana yi, wai shine san annabi. Manzo Allah baya buƙatar kaso shi da ƙarya, baya buƙatar kaso shi da hauragiya. Duk yadda za a so annabi, Allah ya riga yayi bayani, kuma shi manzo Allah ya riga yayi bayanin yadda za a so shi. Da haka hauragiya ba ita ce san annabi ba, ƙarya ba san annabi bace ba, kiɗa da rawa ba san annabi ba ne ba, kirkire-kirkiren ibadoji wanda annabi bai zo da su ba, ba shine san annabi ba. San annabi na gaskiya shine yin abin da annabi ya ce. Alqadi Iyad mai Ashafa ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alamar da take raba gaddama, in wane ya ce na fi ka san annabi, wane ya ce na fi ka, sai a gwada wa ya fi koyi da sunna, shine masoyin gaske. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi dhaka. Kowa zai ce masoyin Laila ne, amma Laila ta san masoyinta na gaskiya. Yo dama ai kowa zai ce yana son annabi. Manzo Allah ai san kowa ne, san wanda ya rasa, ba wai kin wanda ya rasa ba. Shi har wanda ya rasa san sa yake yi. Kafiran Makka da ba su same shi ba, duk da haka ba su ki shi ba, sun ce al-aminu radina bil amini. Don manzo Allah duk abin da ake son dan adam dan shi Allah ya masa. Amma yanzu kai ka ce Abu Jahal yana son annabi? Amma shi da ire-irensa suka naɗa masa sunan Aminu, amintacce. Amma ko giyan wake ka sha, ba za ka ce Abu Jahal yana cikin masoyan annabi ba. Saboda me? Saboda bai bi shi ba, bai yi imani da shi ba. Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Ba kawai magana baki ba da sabawa a aiki da yin gaban kai, wannan ba shine soyayya ba. Allah ya ce fallazina amanu bihi, kun ga waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suka taimake shi, sahabban da suka yi yaƙi da shi, waɗanda suka biyo bayansu, su kuma suka tallata sunnarsa, wa nasaruhu, suka goyi da bayansa, suka goyi da bayan hadisansa da sunnarsa, suka yada ta, suka karanta da ita cikin al'umma, wattaba'un nuran allazi unzila, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, Qur'ani da sunna, ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu babban rabo. Ba ƴan bid'a ba, ba masu da'awar soyayya ba. Shi yasa wallahi ba ƙarya ba ne, magana ce ta ilimi malamai suka faɗa, bid'a ta fi kafirci. Domin duk kafiri ya san shi kafiri ne, ana kiransa ne zuwa ga ya zo ya musulunta, ya kyautata aiki, ya shiga aljanna. Shi kwa ɗan bid'a matsalarsa yana saba wa Allah kuma yana tunanin lada ma Allah zai bashi. Kaka ƙara kaka. Shi yasa kan kaga ɗan bid'a ɗaya ya shiryu, sai ka samu arna 10 sun musulunta. Saboda warkar da kafirci daga cutar kafirci zuwa musulunci ya fi sauƙi akan warkar da ɗan bid'a daga ciwon bid'a zuwa sunna, ya fi wahala. Saboda me? Saboda shi kafiri ya yadda ba shi da lafiya, amma shi ɗan bid'a fa yana ganin lafiyayye ne shi. To dan Allah, mutumin da yake jin lafiyayye ne, kana jin zai sha magani kuma alhalin yana da cuta a jikinsa? Shi yasa zai wahala duk ƙwarewar likita in ka kawo masa mara lafiya gabansa ka ce ya warkar da shi, farkon abin da likita zai fara tambaya, me ya cutarka? In ya ce ban sani ba, ko ya ce lafiya ta lau, ya likita zai da shi? Babu. Amma da ka aje wa likita mara lafiya, duk girman cutar, idan aka tambaye shi me yake damun ka, sai ya ce kaza, to an ci rabin magani. Yanzu abin da ya rage kawai a ɗora shi akan ƙwaya Ta safe da ta rana da ta dare, kiyaye kaza, kiyaye kaza, shine cikon warakarsa. Larabawa suka ce fahimu da'i nisful ilaj, sanin cuta rabin maganinta. Amma baka san cuta ba, ya za ka samu maganinta? Shi dan bid'a in an zo maganar salati yana ganin nasa ma yafi na kowa, to ya za ka koyar da shi? In an zo sallah yana ganin tasa tafi ta kowa, ya za ka koyar da shi? Tare da fa ya san ba salatin annabi yake ba, ba nasa yake yi, na shehunsa yake yi. Kuma ana magana sai su ce an raba kan mutane. Dan Allah, mutumin da shikenan. Ubangiji madaukakin sarki ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Wannan dokokin Allah kenan, kada ku kusance su, ballantana ku kai ga ƙetare su. Mala ya ce walamma kana an-nahyu an akli amwalin nasi ba'dihim min ba'din kaffan an shay'in, yayin da hana mutane gaburan cin dukiyoyin junansu shashi da shashi shi ma kamewa ne gaburan wani abu, mislu kaffi sa'imi anil mufattirati, kamar kamewar mai azumi daga abubuwan da suke karya azumi. Ittaba'ahu bihi, sai Allah ya biyo bayan haka da haka. Ku lura da kyau, ayoyi ne suke tafiya daki daki, filla filla, daga wannan hukunci zuwa wannan hukunci, daga wannan hukunci zuwa wannan hukunci. Sai dai idan ka lura zaka ga hukunce hukuncen duka suna da alaka da juna. Ana maganar azumi aka shiga maganar addu'a, saboda addu'a tana da alaka da azumi. Ana maganar addu'a aka shigo maganar itikafi, saboda itikafi tana da alaka da addu'a kuma tana da alaka da azumi. To yanzu kuma za a shiga maganar cin dukiyar mutane. Da haka al-Imam Abu Hayyan al-Andalusi a cikin Al-Muharrarul Wajiz yake cewa cin abinci yana da alaka kai tsaye da ibada, karɓarta ko rashin karɓarta. To yanzu Allah yana magana akan azumi, ya gama ya shiga maganar addu'a, ya gama ya shiga maganar itikafi, yanzu zai shiga maganar cin kuɗi na wanda ba naka ba, na haram. Kila wani ya ce to me alaka? Akwai alaka. Duk waccan ibadar da aka faɗa zaka gama yin ta, amma idan ka ci haram duk sai ya rusa maka ita. Ko in kana cin haram duk sai ya zama kayi ta ba a karɓa ba. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari, thumma zakara ar-rajula yutilu as-safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram, sai ce fa anna yustajaba lahu. Ma'ana ka gama azumin, ka gama itikafin, ka gama addu'ar, in kana cin haram duk Allah ba zai karɓa ba. To shi yasa dole a gaya maka cewa duk wahalan nan da zaka yi ta yin waɗannan ayyukan ibadar, in kana so ka ci ribar su, in kana so a karɓa maka, to kuma sai ka tsarkake abin da zai shiga bakinka ya zama halal ne. Domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. An gane ko? To shine Allah ya ce wala ta'kulu.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Wasu malaman suka ce alaƙar kawo wannan ayar bayan ayoyin azumi da itikafi dan a nuna wa musulmi kada su yi koyi da halayya irin ta Yahudawa, cin haram, zalunci tsakaninsu ijuna. An gane ko? Bisa ga ka'idar wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Bisa ga ka'idar wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Ma'ana addinin musulunci an gina shi akan saba wa yahudanci da nasaranci. To da haka Yahudawa suna cin haram. Yahudawa za su yi aikin ibada, amma cin haram ɗin da za su yi kuma yakan sa Allah ya ki karɓar ibadarsu. Ya ayyuhal ladzina amanu inna kathiran minal ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah. Da haka wasu malaman suka ce wannan shine munasabar kawo ayar. Duka guda biyu in ka lura da kyau munasabobi ne masu kyau wanda suka sa wannan ayar ta biyo bayan ayoyin azumi. Ubangiji ya ce wala ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku, bainakum a tsakaninku. Ai la ya'kulu ba'dukum mala ba'din, kada shashin ku ya ci dukiyar shashi. A usulubi na Larabci akan ce kar ka ci dukiyarka, Ana nufin karkaci dukiyar ɗan uwanka. Domin in dukiyarka ake nufi, yayi dukiyarka halal ne ka ci kayanka. To amma ka'idar shine, Bahaushe ma yakan ce yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Idan ka zalunci wani, to kamar kanka ka zalunta, domin sakamakon zaluncin zai dawo kanka. In zalunci ne ta fuskar ka ci dukiyar.